Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana ta 12 ga watan Zulƙa'adati, hijira 1443, wanda ya zo 12 ga watan 6, hijira abin nan 2022. Mun haɗa a wannan masallaci na Masjidun Rabi'a na hedikwatar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni na Gusau a cikin wannan jiha ta Zamfara domin gabatar da wa'azin da aka kirawo shi goron sallah. In ba a manta ba, jiya a masallacin Umar bin Al-Khattab an gabatar da lacca mai taken zamantakewa a musulunci. Yau kuma da safe aka ce za a gabatar da lacca mai maudu'in matsayin mata a addinin musulunci. Matsayin mata a addinin musulunci. Za mu tattauna ta ɓangarori guda shida na halin da musulunci ya tarar da yadda ake yin mu'amala ta zamantakewa da mata, da kuma irin canje-canje da tsare-tsare da gyare-gyare da daidaitawa da musulunci ya kawo a wannan gurare guda shida. Kuma bayan mun gabatar da wannan maudu'i guda shida, akwai tambayoyi guda 10 akan wannan maudu'in, wanda duk ta amsa tambaya ɗaya daga cikin guda 10 nan, to akwai kyauta da za a yi mata. Da haka kowa sai ya shirya a cikin abin da zan gabatar ɗin, a nan ne tambayoyin za su fito. Saboda haka akwai littattafai, kawo littattafai mana nan. Akwai littattafai da kuma CDs wanda ga su nan. Wannan littafi ne da ƙasar Saudiya ta buga ƙarƙashin Africa TV 3, wanda ya ƙunshi tafsiri na Alƙur'ani na izu 6n ƙarshe, sannan kuma da bayani akan rukunan musulunci da yadda ake yin sallah da alwala da sauran abubuwa, hamma da hotunan yadda za ka yi sallah. Sannan kuma wannan CD littafi ne na addu'a minal kitabi was sunnati, wanda muka fassara da Alaramma Ahmad Suleiman. Kuma a cikin wannan akwai littafin, akwai sidin. To kowace tambaya ɗaya za a ba da littafi ɗaya, za a bayar da CD guda ɗaya. So da haka wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Tambaya ko kuma waɗannan abubuwa guda shida. Farko dai, addinin musulunci ya zo ya tarar da ba a kimanta rayuwar mata. Mata ba su da iko su samu kyakkyawar rayuwa. Mutum yana da iko ya kashe ‘yarsa, ko ya bautar da ita, ko ya siyar da ita, ko ya wulaƙantar da ita, ko ma ya wurgar da ita akan hanya, mai so ya tsinta, ya kai ta bola ya wurgar, ko ya je ya rami da ranta ya saka ta a rami ya binne ta, ko kuma ya ba da kyautarta. So da haka addinin musulunci da ya zo ya saukar da ayoyi, wasu kuma idan suna da ‘ya'ya da yawa ga talauci, to sai ya tsince iya matan sai ya kashe don ya rage wa kansa ɗaukar nauyi. To sai Allah ta'ala ya saukar da ayoyi da yawa, amma za mu ba da guda biyar, wanda a cikinsu Allah ta'ala ya hana kisan kai da tozarta mata. Aya ta farko a cikin suratun Nahal, Allah ta'ala ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi Ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce in aka wa ɗayansu bishara matarka ta haihu, maimakon ya yi murna ya farin ciki ya taya ta murnar ta haihu lafiya, duk ba zai wannan ba. Abin da zai yi shine zai gumtse fuska, zai ɓata rai, zai shiga damuwa. Zalla wajahuhu muswaddan, sai zuciya fuskarsa ta yi baƙi ƙirin, wa huwa kadhim, sannan yana cikin ɓacin rai, yana cikin baƙin ciki. Gashi an gani a fuska, kuma dama an ce alamar zuciya a tambayi fuska. So ya nuna bai yi murna, ya yi farin ciki, ya yi lale da abin da aka haifa masa ba. Sai Allah ya ce ayumsikuhu ala hunin, ko ya riƙe shi a wulaƙance, am ya dussuhu fi turab, ko kuma ya rami ya binne ta da ranta. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. Ku saurara tur da wannan hukunci. Na biyu a cikin suratul Takwir, Allah ta'ala ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka tambayi wacce aka binne ta, me kika wa babanki ya ɗauke ki da ranki ya je ya binne ki, bi ayyi dhanbin qutilat, me yasa aka kashe ta? Sannan na uku a cikin suratul Isra, Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ‘ya'yanku saboda tsoron talauci. Wani ‘ya'yan sun masa yawa, so da aka sai i rage yawansu saboda tsoron kada ya ci da su. Nanu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira, kashe su kuskure ne mai girma. Sannan na huɗu a cikin suratul an'ami, nan ma Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ‘ya'yanku saboda talauci. Can saboda tsoron talauci suratul Isra, nan kuma saboda talauci a cikin suratu al'an'am. Saboda wani an haifa masa ɗin ne, wani kuma kafin a haifa ne zai yi tsarin da ba zai haihun ba saboda tsoron kada nauyi ya hau kansa. Shi sa aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wani zunubi ya fi girma, ya ce haɗa Allah da abokin tarayya. Sannan wane? Yace lalata da matan makocinka. Sai me ya ce? An taqatula waladaka khashiyata an yat'ama ko an yut'ima ma'aka, ko an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka saboda tsoron kada wato ya ci abincinka ko ya ci abinci tare da kai. Sannan aya ta 5, ita ma dai a cikin suratul an'am ne. Allah ta'ala ce qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Da waɗannan ayoyi da makamantansu Allah ta'ala ya haramta kisan kai da ake wa mata, saboda kawai ita mace ce sai a kashe ta. To sai aka samu ‘yanci na rayuwa, an ba wa mace ‘yanci ta rayu ba tare da barazanar wani zai kashe ta ba, ko da ku mai kisan nan mahaifinta ne. Wannan shine matsala ta farko. So da haka sai ya zama mata sun samu ‘yancin rayuwa da ‘yancin walwala da ‘yancin su ci gaba da kasancewarsu masu rai ba tare da barazanar kisa ko binnewa da rai ba. Sannan abu na biyu, ba a ba wa mata gado. Idan an tashi rabon gado, mutum yana da ‘ya'ya maza da mata, sai a tsince iya mazan a ba su gado. Idan matan sun ce ina namu haƙƙin, sai a ce to kowane haƙƙi za a baku, ku kuna noma ne, kuna kiwo ne, in an kawo mana hari kuna tarewa, ku jarumai ne, kuna fita yaƙi. Sai a kafa hujjoji daban-daban, sai a kaɗe mata a hana su wato gado. Sai wata matsala ta faru, wani mutum ya rasu, sai ya bar matarsa ɗaya da ‘ya'yanta mata guda biyu da kuma wansa. To a ƙa'ida yadda ake a zamanin jahiliya, shi wannan wan nasa shi zai zo ya kwashe kuɗin kawai ya zuba a jihunsa, in sun buƙaci ɗan abinci sai ya dinga ɗan ba su. To sai ku hakan ta faru, wannan wan baban nasu ya zo ya kwashe kuɗin, ita kuma uwar sai ta ga an batta da ‘ya'ya mata guda biyu, renon mata kuma yana buƙatar kulawa, abinci, sutura, magani da sauransu. Sai ta zo ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dalilin da Allah ya saukar da yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya na yadda za ku raba gado ku ba wa ‘ya'yanku mata da maza. Sai ce lizzakari mithlu hazzil unthayain. Sai Allah ta'ala ya fara da wasu matsaloli guda huɗu inda namiji yake samun guda biyu, mace ta samu guda ɗaya. Sannan sai ya raba gadon kala shida, kashi shida. A cikin gado akwai 1 over 8 wanda muke kiransa fumuni. A cikin gado akwai 1 over 6 wanda ake kiransa sudusi. A cikin gado akwai 1 over 4 wanda ake kiransa rubu'i ko rubu'u. A cikin gado akwai 1 over 3 wanda ake kiransa thulusi. A cikin gado kuma akwai rabi wanda ake kiransa nisifi ko 50%. A cikin gado akwai kuma ma inda ake cinye dukiyar ma duka. A waɗannan matsaloli guda shida kowanne sai da mace ta fito. Babu inda sunan mace ta tana samu da yawa, tana samu kaɗan. Mace tana samun 1 bisa 8, tana samun 1 bisa 6, tana samun 1 bisa 4, tana samun 1 bisa 3, tana samun 2 bisa 3, tana samun rabi. Sannan ma akwai matsalar da take cinye dukiyar duka. So da haka sai ya zama wannan gado sai aka dawo da shi baya. Maimakon wan babansu ya riƙe dukiyar duka, sai aka raba gadon kaso 24. Sai aka ba su sulusani, tunda mata ne guda biyu. In an ba da sulusani a cikin 24, ko ce za a ba ta takwas takwas. ‘Ya'yan da ya bari mata guda biyu, ko ce aka ba ta takwas takwas. A cikin 24, takwas sau uku shine 24. An ɗauke takwas sau biyu, saura nawa? Saura takwas. A cikin takwas ɗin nan kuma sai aka ɗauki 1 bisa 8 shine uku na 24, sai zama saura biyar. Da aka sai aka ba wa kowace yarinya aka ba ta takwas, babarsu aka ba ta uku, shi kuma aka ba shi biyar. Kun ga a cikin 24 su kaɗai sun cinye 19, da uwa da ‘ya'yanta mata sun cinye 19, shi kuma a matsayinsa na asibi shi kuma ya samu biyar. To wannan shine gatan da musulunci yawa mata, ya ce a saka su cikin gado. Ta ake tambaya a ina mata suke samun 1 bisa 8, shi ake kira tumunin takaba. Mutum ya mutu yana da ‘ya'ya, nata ko ba nata ba, za a bata 1 bisa 8 na dukiyar da mijinta ya bari. Son ya ban miliyan 8 sai a bata miliyan 1. In ya ban biliyan 8 sai a bata biliyan 1. In ya bar tiriliyon 8 sai a bata tiriliyon 1. Shine 1 over 8. Sannan akwai inda take samun 1 bisa 6 kamar uwa. Idan mutum ya mutu ya bar babarsa da rai, yana da ‘ya'ya, ya bar biliyan 6, sai a ba uwarsa biliyan 1. In ba shi da ‘ya'ya a ba ta biliyan 2, 1 bisa 3. In yana da ‘ya'ya ko ‘yan uwa da za su hana a ba ta 1 bisa 3, sai a maida ita 1 bisa 6. Sannan idan mutum ya mutu ya ba ‘ya'ya mata guda biyu, za a ba su, ba namiji, za a ba su sulusani 2 bisa 3. So in ya bar biliyan 3, matan za a ba su biliyan 2. Idan kuma ya mutu ya bar ‘ya mace ƙwaya ɗaya, ya bar biliyan 2, to wannan ‘yar tasa za a ba ta biliyan 1, shine nisifi na abin da babanta ya bari. Shaƙiƙiya ma tana samun nisifi, li'abiya tana samun nisifi, jika ‘yar ɗa tana samun nisifi. Masu sulusani akwai ‘ya'ya mata biyu, akwai jikoki mata biyu, akwai shaƙiƙai mata biyu, akwai li'abbai mata biyu. Masu samun 1 bisa 4, idan mutum ya mutu ya bar matarsa ba shi da ɗa, nata ko ba nata ba, za a ba ta 1 over 4. In ya bar biliyan 4 sai a ba ta biliyan 1 a cikin abin da za a ba ta na gado. So saboda haka duk gado sai da Allah ya raba ya ba mata kashi-kashi. Sannan ta yiwa wani ya tambaya, me yasa to a wasu mas'aloli ake ba wa mace biyu ɗaya a ba namiji biyu? Sai ce ƙwarai. Hikimar da ta sa Allah ya ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu, saboda namijin shi yake ɗaukar nauyin matar. Ita mace a ƙa'ida ba ta ɗaukar nauyin kanta, ba ta ɗaukar nauyin ‘ya'yanta, ba ta ɗaukar nauyin iyayenta, ba wanda aka ce ta ɗauki nauyi a duniya.
Amma ita an aje mata maza masu kula da ita guda uku. In tana yarinya, babanta; in ta yi aure, mijinta; in ta tsufa, ‘ya'yanta. So an mata gata da kariya. Sannan ita Allah ya ce a ciyar. So an ba ta ɗaya kuma aka ba ta ciyarwa, kun ga an ba ta biyu. In aka ba ta ciyarwa, aka ba ta gado, kuma aka ba ta sadaki, kun ga an ba ta uku. So ɗayan da Allah ya ba ta a gado, sai ya cike mata shi da sadaki, ya cike mata shi da nafaka. To ko da a ce da a baki gado da a miki nafaka, wanne ya fi? Ita nafaka, ciyarwa da ɗaukan nauyi, kullum ne ta duniya sai mijinki ya kashe miki kuɗi, kullum ta duniya. Kullum ta duniya mijinki sai ya kashe miki kuɗi. Shi ko gado za a baki ne rana ɗaya. Su zaka da Allah ta'ala ya ba mace gado ɗaya, sai kuma ya musanya mata da ciyarwa, kuma ya musanya mata da in za a yi aure ita za a ba sadaki. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihila. Kuma ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. So maza su suke ɗaukan nauyin iyalinsu, don haka sai ya zama wancan gado da aka ba su guda ɗaya an kuma maye musu gurbinsa da ciyarwa da kuma bayar da sadaki. Kuma ɗayan da aka ba su fa ba an ba su ne don su ci da kansu da shi ba. Kada ka ga matarka tana da kuɗi ka ce ka daina cefane, ko ka ga matarka tana da kuɗi ka ce ka daina ba yara kuɗin makaranta, ko ka daina biyan kuɗin asibiti. Komai arzikin mace, in dai ba ita ce ta ce ta yafe maka ba, wajibi ne ka ci gaba da ɗaukar nauyinta saboda haƙƙinta ne a kanka. Mas'ala ta uku, ana yi wa mata auren dole. Kafin zuwa musulunci mace ba mata sanin an ɗaura auren, sai dai kawai a ce mata tashi ki tafi gidan miji. Ta ce wani mijin kuma? A ce ai ɗazu da kika ji ana taro a ƙofar gidan ai auren ki aka ɗaura. Bata san mijin ba, bata ga mijin ba, bata so mijin ba, bata san wani kala ba ne. Kawai sai dai a ce an ɗaura mata aure, ta tashi tafi gidan miji. Wannan yanayin ya ci gaba da tafiya ko bayan zuwa musulunci a inda musulunci bai ƙarfi ba. Sai kawai a ce an ɗaura aure ba tare da amincewa ba. Da musulunci ya zo sai taka birki. Ya ce duk wacce za a aura a duniya, mata dai kala uku ne: mai aure, bazawara, budurwa. To mai aure an fidda ita tunda tana da aure, ba za a sake ɗaura mata aure akan aure ba. To sai ya ware guda biyu, auren bazawara da auren budurwa. Sai manzo Allah ya magana akai, ya ce albikiru tusta'azanu wa iznuha sumatuha wa thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. In an zo aure sai an tuntuɓi mace akan wanda ya fito yana neman aurenta, sai ta amince, ta gamsu, ta yarda, tana so, sannan a yi aure. In ta nuna alama na ba ta so, to a haƙura. Wa iznuha sumatuha. Da yake 'yan matan da masu kunyar gaske ne, ba za ta iya gaya wa babanta tana so ba, sai dai ta sunkuyi da kai ta kuka. To an ce sai a taɓa kukan a ji hawayen, a ɗan taɓo hawayen, an ji hawayen da ɗumi ko da zafi to ba ta so. In an ji hawayen kuma da sanyi, to kukan ƙauna ne da soyayya, sai a ji a ɗaura. Iznuha sumatuha. Na yanzu ko babu maganan sumatu, fitowa za ta yi ƙarara ta ce ina so ko ta ce ba na so. Da haka suka ce mafi ingancin aure shine mutum shida su so shi. Duk auren da mutum shida suka so shi, to shine mafi ingancin aure. Ita tana so, wanda zai aure ta yana so, babansa yana so, babanta yana so, babata tana so, babarsa tana so. Kun ga no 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 no, me ake kiransa? Kowa ya shigo cikin auren, ba matsala, 100% ba matsala. Saboda idan kai auren da babarka ba ta so, sai ta lalata shi. Na'am? To sai aka ba da aƙalla mutum shida, ko da kowa baya son auren a duniya, in dai mutum shidan nan suka shiga ciki to aure ya inganta ta ɓangaren soyayya da ƙauna. Saboda haka sai manzo Allah ya hana auren dole. Kuma Ibnul Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad cewa an yi auren bazawara, ta kawo ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya dakatar da auren. An yi auren bazawara, budurwa ta kawo ƙara gaban Annabi alaihi salatu wassalam, Ya nemi ya dakatar da auren, ta ce ba so take a dakatar ba, so take dai ta san matsayinta a kai. Da kun ga dai ya nuna mana har a ciki Zadul Ma'ad Ibn Qayyim yake cewa wato aurar da mace auren dole ƙara duk abin da ta mallaka a ce an raba ta da shi da a yi mata auren dole, saboda wani yanci ne da wata dama da wani iko da take amfani da shi wanda shi ne sinadarin zaman, to shi aka fusge kafin a yi aure, so aure ba zai yi karko ba, ba zai inganci ba. To kun ga wannan shine dama ta uku da musulunci ya yi wa mata gata a kai. Na huɗu, sadaki. A ƙa'ida uba yake karɓan sadaki ya ɗure a jihunsa. To sai Allah bai ma ce a ba wali ba, sai ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihila, ku ba mata, sai ambaci sunan matan, wanda a suratul nisa'i, saboda an kira ta suratul nisa sau 16 Allah yana cewa an-nisa, an-nisa, an-nisa a cikin suratul nisa, saboda duk a hukunce-hukunce ne da suka shafi mata da kuma matsayinsu. Saboda haka sadaki yana iya zama gida, sadaki yana iya zama dukiya, yana iya zama dabbobi, a bata sa ko a bata shanu ko raƙuma ko a bata gida ko fili ko kuɗi. Yana iya zama aiki ma, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ma baban matarsa aikin shekara 10 ya ba shi aure. Kai min kiwo na shekara 8 ko in ka cika 10 da gare ka, kuma iya da ya hakan aka ba shi aure. So da haka musulunci da ya zo, uba bai da iko in ya karɓe sadaki wasu a ce za a cika a yi mata kayan ɗaki. Ina ruwanta da wani kayan ɗaki? Sadaki ai ba kayan ɗaki ba ne. Sadaki haƙƙin matan ne a danƙa mata ko a bata shawarar me za ta yi da shi. Haka musulunci ya kawo. Kuma ko mutuwa kai baka ba mace sadaki ba, tana bin ka bashi, kafin a raba gadon ka sai an cire mata sadakinta sannan a yi raban gado. Mas'ala ta nawa na karanto? Ta huɗu ko? Mas'ala ta biyar, ba a ba wa mata ilimi. Kafin zuwan musulunci babu wata cibiya da take karanta, to ba amma yadda da ita mutum bace, yaushe ma za a bata wani ilimi? So mata ba su shahara ba. In ka duba tarihi ba za ka ga fitattu, sanannu, ƙwararru, gogaggun mata da suke da ilimi ba, sai da addinin musulunci ya zo sannan ne ya buɗe makaranta ya fara ilmantar da mata. Farko dai musuluncin ya kira da ai karatu kowa da kowa, ikra bismi rabbikal lazi khalaqa, ya haɗa mata da maza. Sannan ɗalabul ilmi wajibin ala kulli muslim, ya haɗa maza da mata. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam da kansa ya buɗe makaranta yake ilmantar da mata ilimin addinin musulunci. Wasu mata suka ce, ya Rasulallah, maza sun sami ilimi, mu ba mu da ilimi, ka ware mana rana da za mu zo ka dinga koya mana ilimi. Annabi alaihi salatu wassalam ya buɗe musu makaranta, ita ce institution na farko da ake ba mata ilimi, mata suke halatta, Annabi alaihi salatu wassalam yake koyar da su da kansa. Mas'ala ta shida ta ƙarshe, kafin zuwa musulunci ba a saka mata a cikin harkokin ibada, amma da musulunci ya zo sai daidaita maza da mata a babin ibada. Ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Duk wani matsayi da zaka taka a musulunci, ko dai ka zama musulmi ne, Allah ya ce to maza da mata, ko ka zama mumini, ya ce maza da mata, ko ka zama ƙaniti, ya ce maza da mata, ko ka zama sadiki, ya ce maza da mata, har zuwa zakirin Allah kathiran, sai da ya ce wa zakirati, da masu zikirin Allah da yawa maza da masu zikirin Allah da yawa mata. So da haka wannan sai aka buɗe ƙofa cewa to ai ba za ka zama musulmi mumini ƙaniti sadiki sai da ilimi. So da haka sai aka ba wa mata ilimi, aka ilimantar da su, tare ake imani da su, tare ake yin sallah da su, tare ake azumi da su.
Suna ba da zakka, suna karɓar zakka, tare ake aikin hajji ma tare da su, a hajjin ma komai tare ake yi da mata. Ba a ware wani guri a ce mata su fara zuwa sannan maza su zo ba. Wajen ɗawafi, wajen sa'ayi, wajen jifa, wajen Muzdalifa, wajen Arfa, wajen jamra, wajen Mina, Arafat, ko ina za ka je ka tarar filin nan cincirun da maza da mata a gurin. Wanda ke nuna cewa musulunci ya karɓi mata a matsayin abokan tafiya zuwa ga tsira gaban Allah. Man amila salihan min zakarin aw untha. Allah ce duk wanda ya abin kirki, ko mace ko namiji, bai ware ba. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. To kun ga wannan ne musulunci ya zo gyara rayuwa, ya shigar da mata a cikin harkokin ibada, a cikin babin imani da Allah, yadda aka umarci namiji da abubuwan nan guda 10 na alaƙarsa da Allah. Na farko, ka girmama Allah. Na biyu, ka so Allah. Na uku, ka yi kwaɗayin rahamar Allah. Na uku, ka ji tsoron azabar Allah. Na biyar, ka bauta wa Allah da ikhlasi. Na shida, in Allah ya sa ka yi, ka tashi ka yi. Na bakwai, in ya hana ka, ka hannu. Na takwas, in ya baka, ka gode. Na tara, in baka samu ba, ka yi haƙuri. Na 10, in ka yi laifi, ka ce ka tuba. To wannan duka da maza da mata suna layi. Aka zo kan Annabi alaihi salatu wasallam, aka faɗi haƙoƙinsa guda 5. Ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kanka da matanka da 'ya'yanka da duk duniya baki ɗaya. In ya ce a yi, ka tashi ka yi. In ya hana, ka hannu, ka bi shari'arsa kuma ka gaskata labaransa. Wannan ya haɗa maza da mata. Idan an zo aure, abubuwa guda 5 suke tabbatar da ingancin aure a musulunci. Akwai muhallul aqadi, shine macen da za a ɗaura auren da namijin da zai aure ta, da kuma mai karɓa, wato siga karɓa da siga bayarwa, da sadaki, da shaidu, da kuma me, da wali. Kun ga aka ilmantar da mutane, aka gyara. So an shigo da kowa, an shigo da mai auren, an shigo da wacce za a aura, an shigo da waliyinta, an shigo da mijin, an shigo da shaidu, an shigo da siga, kuma an ce a yi a gaban mutane don su shaida an yi auren. Sannan aka tsara haƙoƙi wanda malamai suka dankare su, haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. Duk matar da ka aura, to haƙoƙi guda 10 ya hau kanka ta ɓangarenka, ita kuma haƙoƙinka guda 5 ya hau kanta ta ɓangarenta. Duk da kuka ji an samu matsala a aure, ɗaya ne bai sauke nauyin da aka ɗora masa ba. Kai miji, kai za ka wa matarka abu 10, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, haƙƙinta ne ci da sha. Kai mata tufafi, shine haƙƙinta na biyu. Ka ba ta muhalli inda za ta zauna, shine haƙƙinta na uku. Ka kula da lafiyarta, shine haƙƙinta na huɗu. Ka kula da iliminta da addininta, shine haƙƙinta na biyar. Ka mata kayan tsafta, oman wanki, sabulun wanka, shine haƙƙinta na shida. Ka kawo mata abin da za ta yi kwalliya da shi, shine haƙƙinta na bakwai. Sannan haƙƙinta na takwas, ka ba ta haƙƙinta na mu'amala zamantakewa aure. Sannan haƙƙinta na tara, ka mutunta ta, ka girmama ta. Sannan haƙƙinta na 10, ka wato ka kyautata zamantakewa da ita. Kyautata zamantakewa na malamai sun ce abubuwa guda 4 mutum zai yi wa matarsa ya kyautata zamantakewa da ita. Na farko, ya bata time, ya bata lokaci, zama tana da lokacin mijinta. Sannan na biyu, ya dinga yaba mata akan abin da take yi. Wata ran na yi wa'azi a Lagos, na ce musu duk mace ba ta son abu huɗu. Duk mutumin da yake matarsa abu huɗu kawai ya kashe aurensa. Suka ce, malam, me abu hudun? Na ce yawwa. Na farko, matarka ta caɓa kwalliya ka ce ba ta yi kyau ba. Na biyu, ta yi abinci ta sha wahala ta zauna a kicin sai ta gama kaf ka ce bai yi daɗi ba. Na uku, ka kalle ta ka ce kin ganki na wata tsohuwa. Ko tsohuwar ce ba ta sa a ce mata tsohuwa, musamman mijinta. Sannan na huɗu, ka yabi wata a gabanta. Ai wance ta fi ki kyau, ko ta fi ki tsafta, ko ta fi ki kwalliya. Na ce to duk mutumin da yake mace abu hudun nan za su ɓata. To ke kuma in ya baki haƙƙin nan 10, Shi kuma yana da haƙƙi biyar kacal a kanki. Na farko, ɗa'atuhu fi ma amar, yi na yi bari na bari. Dole ne kin je gida shine shugaba, shine president. Ke kawai minista ce ta cikin harkokin gida, dole ki je ki karɓo umarni. Yes or no, ba zaman soja ake da zaman bariki ba, amma zama ake na akwai shugaba, akwai wanda ake shugabanta. Saboda haka ɗa'atuhu fi ma amar. In ba saban Allah ba mijinki duk abin da ya ce aiki kawai, in an ce a bari ki bari, to kin samu gida. Na biyu, ki faranta masa. Ita man iza nazarta ilaiha sarratka, wacce in ka kalle ta za ta faranta ma rai. To ba abin da mace ko za ta yi wa mutum ta faranta masa rai baya wuce abu biyar. Ki zama mai tsafta, ki zama mai kwalliya, ki zama mai iya girki, ki iya magana, kuma ki zama kina da halaye masu kyau. Su kenan abu biyar. Duk macen da ta riƙe abu biyar ɗin har abada ba za a sake ta ba, kuma har abada ba za a kore ta ba. Kuma ko ta mutu mijinta sai ya yi kuka akan rabuwa da ita. Na ga wanda aka yi jana'izar matarsa aka kasa ɗauke shi daga kan kabarin. Kuka yadda kuka san irin kukan da mata suke, irin mai ihun nan, ya dinga birgima akan kabarin matar nan cewa shi ma sai dai a buɗe a saka shi a ciki. Aka ja shi da ƙarfi, aka ja shi, aka mai da shi gida yana kuka kan cewa zai bi ta. Ya ce saboda ya yi asarar mace babu ma irinta a duniya kawai, saboda yadda take share masa hawaye ta shiga komai nasa. Mutumin nan sai da ya shekara 8 bai aure ba, ana ta lallashin, ya ce shi sam ai shi in yayi aure ya ci amanarta. Aka ce ai ba amanarta ka ci ba, karama kalla, ita ta tafi lahira. Ya ce a'a shi sam sai da ya shekara 8 ana lallashinsa kafin ya aure, saboda jin daɗin zama da ya da matan nan. Amma akwai wanda fa matarsa ta mutu, ya tsaya kan kabarin ya ce ya ku jama'a, ana mata addu'a, ce ku shaida na sake ta. Aka ce ta mutun, ya ce eh kan mu haɗu a lahira ne, wahalar da na sha da matan nan Allah ko a lahira kaka haɗa mu, da aka ku shaida an je lahira ba matata bace na sake ta. Wannan kun ga shi wahala ya sha. To saboda haka faranta rai shine abu na biyu, da'a faranta rai. Na uku, kiyaye masa dukiya. Dole mace ta kiyaye dukiyar mijinta, ba almubazziranci, ba sata, ba kwange. Duk abin da za ki kashe, ki kashe a cikin gida, ko nasa ne ɗebi ki kashe, amma a cikin gida, kar su fita waje. In bai baki kuɗin da suka isa ki kwalliya ba, ki ɗiba ki kwalliya. In bai baki abin da ya isa ki ci ba, ki ɗiba ki ci. In bai baki abin da ya isa ki sutura ba, ki ɗiba ki sutura. In bai baki abin da ya isa yara su je makaranta ba, ki ɗiba su je, amma ka a fita da su waje. Da kuɗi sun fita waje sun zama sata. Amma ko miliyan ɗin mijinki kika kashe a kanki da kyan ƴaƴanki biki sata ba. To dama haƙƙinsa ne yayi, sai kuma bai yi ba aka ɗiba aka yi. Kaga taimakonsa aka yi da ba a bar shi da alhaki ba. To idan mace tana da aure, ba kowane group za ta shiga na WhatsApp ba, ba kowane mutum za ta dinga waya da shi ba, ba kowane mutum za ta yi mu'amala da shi ba, ba kowane sakarci za ta yi ba. Dole ta san tana da aure, ta kiyaye mutuncin aurenta. Kina da wasu samari da wasu zawarawa a baya kin yi aure, duk ki blocking ɗinsu gaba ɗaya, yanzu baki da buƙatar su. Amma ci gaba da mu'amala bayan aure da wasu shi yake kawo zarge-zarge, a ce tana da aure kuma tana waya da samari ko da zawarawa ko da wasu mutane da ba gane kansu ba. To wannan yana raunata, yana kawo zargi a cikin aure. Sannan na biyar, ki tsare addini da imani, ki nisanci shirka da bida'a. Da mafi yawa shirkan mata suna yin ta ne wajen mallakan miji, tsafe-tsafe da kwallace-kwallace da tofe-tofe da barbaɗe-barbaɗe da duk waɗannan abubuwan da ake na barbaɗe-barbaɗe da tofe-tofe da dangwale-dangwale da shafe-shafe na tsafi. To wannan haƙƙi ne na Allah da namiji, kada ki zama matsafiya. Domin mata da suka zo za su wa annabi caffa, me aka ce musu? Iza ja'akal mu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a, kasi shirka, wala yasriqna, kasi sata, wala yaznin, ka kuma su zama lalatattu, wala yaqtulna auladahunna, kasu kashe 'ya'yansu, su zubar da ciki, su ki ɗaukan cikin. Yanzu wata musifa da aka dinga jarabtar mata da shi, Wai idan mace za ta yi aure sai ta ce wai sai ta je ta gwada gidan, sai ta dinga shan maganin da ba za ta ɗau ciki ba, wai har sai ta ga gidan in na zama ne, sai kuma daga baya sai ta ci gaba da yin ciki. To wata kuma sai Allah ya jarabce ta da ta sha maganin sai ya lalata mata mahaifa. Lokacin da ta gano gidan gidan zama ne, akwai kayan aiki, sai kuma ya zama kuma ta ƙi haihuwa. Ta iyayenta duniyan nan aka ce ai ba za ki haihu ba, kin yi wasu shaye-shaye ne suka lalata miki mahaifa. Son kina son ki haihu yanzu, sai dai ki samo wata ta ciro mahaifarta ta sa miki, a dasa nata a sa miki mahaifar wata. In akwai wacce za ta yi wannan gangancin kuma ta ba wata aron mahaifarta, ko ta ba ta ajiya, ko ta ba ta haya. Sheikh Bakar Abu Zaid ya yi littafi akan wannan abin fiqhul waqi. A ciki ya kawo mas'alar wato isti'jar na wato abin nan mahaifa. Shin za a iya ba da aro ko haya ko rance ko ajiya? Wata ta mahaifarta ta lalace, wata ta zo ta ce a ɗauki mahaifa, ko kuma a ɗebi ƙwan namiji da ƙwan mace a ji a yi two step baby, a ji a yi ɗan roba. Shin za a iya yin waɗannan? Don wata sai kaga ba ƙwan ne ya mutu ba, ba ƙwansa ne ya mutu ba, amma mahaifarta ce ta lalace. So da za a je a yi wannan haɗe-haɗen a yi ɗan roba, to za a iya samun ɗa, amma ba shi da mahaifar da za a haife shi a ciki, sai dai a halicce shi a cikin roba. Kin ga ɗanki ya zama ɗan roba, mahaifiyarsa roba ce, a cikin roba ya kwana aka yaye shi, da aka biki naƙuda ba. To irin wannan ɗan shi ma akwai matsala da saɓani da yarda da rashin yarda daga ɓangaren malamai. So wannan shine ƙarshen laccan mu. A abubuwa guda shida kamar yadda na lissafa muku, kuma tambayoyin da zan muku guda shida, wanda guda 10, wanda kowace tambaya tana da mukafa'a na wannan littafin da wannan sidin. So za a shiga ɓangare na biyu a karama kalla. Wace ce za ta gaya mana ayoyi guda 5 da na kawo waɗanda suka hana kashe ‘ya'ya maza da mata a cikin Alƙur'ani? To, ga wata baiwa Allah nan, wannan yana yi? Kai mata wannan. Bismillah, ga wata alaramiya nan. Faddal.
Akwai suratul Nahl.
Akwai suratun Namli, na'am. Nahal, nahal.
Allah na cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
Na'am.
Yatawara min al-qawmi min su'i ma yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab.
Bushira bihi, na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Na biyu, suratul Takwir.
Suratul Takwir. Wa idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Allahu akbar.
Akwai suratul An'am.
Na'am.
Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq.
Suratu me?
An'am.
A khashiya ko min imlaq.
Taqtulu awladakum min imlaq.
Yawwa.
Nahnu narzuquhum wa iyyakum.
Aha.
Akwai suratul Isra'i. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq.
Na'am.
Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Inna qatlahum kana kabira.
Khita'an kabira. Na'am.
Akwai suratul An'am kuma. Qad khasira allazina qatalu awladahum.
Allahu akbar. Ai mata kabbara mai kyau guda ɗaya. To kun ga amfani da muna lacca sai a gama ba wanda ya riƙe. To shi yasa yanzu muke kasa ta biyu, kashin lacca da kashin tambayoyi. Kun ga tana bibiya hankalinta duk da akwai yaro, yaro ne a hannunki ko? A, jaka ce? To na ga kin rufe abin da na ɗauka jariri ne. Hankalinta yana kai har ta riƙe ayoyin da aka kawo. Don haka Allah akramakallah ta cancanci a bata wannan kyauta. Kuma Allah ya miki albarka ya ƙara wa karatunki ƙarfi da hadda. Haka ɗagaji a kai mata. Allah ya raba gado kashi shida. A kashi shida nan kowanne mace ta fito. Wa za ta iya lissafo mana yadda Alƙur'ani ya raba gado kashi shida? Na'am.
Ƙur'ani ya kasa gado kashi shida.
Na'am. Akwai 1 bisa 8. Akwai 1 bisa 6. Akwai 1 bisa 3.
Akwai 1/4. Akwai rabi. Akwai
Gaba ɗaya ta ce.
Allahu akbar, sulusani. Wannan ya nuna tana ke anya wannan ba malaman makaranta ba ne ko kai kakwai ta karɓe mana kyauta.
Nisa'u sunna ne, kwamitin nisa'u sunna na jaza musu.
To kakwai mana cuwa-cuwa ne kuma.
Kamilu Nasidi wanda an gama haihuwa ya ce wadda ta ansa tambayar nan ta farko ga 5,000 na abata.
Eh, Allahu akbar. Wacce ta amsa tambayar farko kuma ga 5,000 wani ya ce a ƙara mata akan amsan da ta yi. To ke da kika amsa tambaya ta biyu ke ma ga kyautarki. Barakallahu fiki, Allah ya miki albarka. Tambaya ta uku, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji guda 10. Wace ce ta riƙe? Ina take? Taho, taho gaba. Ɗaya ga ta can mai farin hijabi da niƙabi. Taso. Kai mata. Eh, miƙa mata.
Na ga irin wannan wata rana da kai a Munara. Na gani a Munara.
Eh. Na'am. Ki faɗa da ƙarfi, rijiji muke yi. Na farko, ya ciyar da ita, ya shayar da ita. Na'am. Na biyu, ya yi mata tufafi. Allahu akbar. Na uku, ya bata muhalli, shine gurin zama. Ya kula da lafiyarta, in ba ta da lafiya ya kai ta asibiti. Na biyar, ya kula da iliminta na addininta da na zamaninta. Ya kula da yawwa tsafta, sabulun wanka, oman wanki da makamantansu. Na bakwai, ya yi mai kwalliya, yawwa kayan kwalliya, mata sai da kwalliya. Na'am. Sai mu'amalar zamantakewa ta aure, haƙƙin aure. Na'am. Mutunta ta da mutunta iyayenta. Na'am. Ya kyautata zamantakewa da ita har ya kai 11. Allahu akbar. Kai, kin yi ƙoƙari gaskiya. Ina ma maza za su ji wannan lacca daga bakinki cewa ga haƙoƙin da ya kamata a kiyaye. Da aka ga kyautarki nan, kin samu littafi kuma kin samu CD haɗe da wani littafin a ciki, kuma Allah miki albarka. To sai kuma mun ce aure mai inganci sai an samu abu biyar aure yake yin inganci. Menene? Sai an samu abu biyar. Ga wata nan jikin pole ɗin nan. Sai an samu abu biyar sannan aure ke inganci. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am? A'a, biki gane ba. In za a ɗaura aure, akwai abubuwa da muka faɗa guda biyar cewa sai an samu da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba haƙƙin da mace za ta kare wa miji ba, shi kansa auren. Na'am? Ba haƙƙin mata akan miji ba, auren kansa, auren kansa. Bari in gaya miki ɗaya daga ciki, sadaki. Yawwa. Aha. Aha. Me witness, yawwa, biyu. Witness ɗin ma da turanci za a faɗe su, to biyu. Na uku sai me? Siga, yawwa, sai uku. Aha. Aha. Saura ɗaya. Na'am. A kin mafi mahimmanci kuma kika tsallake, wanda ake ba mata. Kin faɗi sadaki? To saura ɗaya.
To. Aha. Aha. Mahallul aqadi ɗin ko? Mahallul aqadi, waɗanda za a ɗaura auren su ne kaɗai. To alhamdulillah, dinna na taimaka miki a ɗaya, a baki kyauta ɗaya kenan.
A ba ta biyu.
A game mata
To mala ya ce a baki duka biyun. To ga kyaututtukanki guda biyu, Allah ya sa muka miki da alheri ya miki albarka. Mun ce in za a yi aure aƙalla a samu mutum shida suna son auren nan.
A wannan ka ai.
Ga nan ɓarin, nan ɓarin, ga wancan ta daga hannu, ga wasu can. Hankalin su dama yana nan.
Ai yaran ga wajen.
Na'am. Muna jinki. Ya zama amarya tana so, ango ma yana so, mahaifiyarsa tana so, mahaifinsa yana so, mahaifiyarta tana so. Allahu akbar. Amma ku ana samun aure duk waɗannan abubuwan su cika?
Akwai dai wahala.
Ba wanda aka ɓata rai a cikinsu ya ce ba ruwansa. To alhamdulillahi, kin amsa tambaya daidai wa daida, da aka ga kyautarki cikakkiya an aiko miki da ita, Allah ya albarka. To sannan mun yi tambaya muka ce abubuwan da musulunci ya tarba a yi wa mata guda shida ne, wanda shine kwanduwar laccan ma ba za ta iya kawo su. Wace ce? Ga wata ta daga hannu, kai mata. Alaikum salam. Musulunci ya zo ya hana a kashe mata, ba a ba sadaki, ya ce a ba su. Na'am. Ba a ba su gado, ya ce a ba su gado. An hana su ibada, ana tauye su, ya ce su fito a ibada da su. Hudu. Ba a ba su ilimi, yawa ya ce a ba su ilimi. To saura ɗaya. Ha aya muka ja ma a kai ko? Kusa ita ce aya ta ƙarshe. Wani abu an hana yi musu auren dole shine ko? Allahu akbar. To ga kyautarki cikakkiya, ke ma kin samu kyauta, Allah ya miki albarka. Mun ce Allah subhanahu wata'ala ya sharɗanta wa mata wani abacin Alƙur'ani, har muka kawo ayar. Wa za ta iya kawo ayar da abin da ta ƙunsa? To ga ta nan, ba ta. Wannan 'yan nisa'un sunna ɗin nan ko hana in kun ɗaga hannu za mu daina baku, ku kuke ta cinye kyautar. To bismillah. Allah. Inna Allah kanan zaki cire. Yawwa, Allahu akbar. To ga kyautarki, ta karanto ayar daidai da ta zo. Akwai wata aya da na karanta na ce an faɗi abu 10, mata suna da abu 10, maza suna da abu 10 nan. Wa za ta kawo ayar da surar da ayar take? Tambaya biyu ce, za ki kawo ayar da kuma surar da take. Wace ce ta fara ɗaga hannu? Ga ta can a baya. To bismillah, karanto mu ji.
Yi tsallake fa. Ɗan koma baya kaɗan, ɗan koma baya kaɗan, akwai inda kika tsallake. Kin kuma yin tsallake guda biyu. To ƙarasa, aha. Baki faɗi wa zakirin Allah ba, can kuma baki faɗi wa mutasaddiqina. A cikin wace sura wannan aya take? Allahu akbar. Duk da miki gyara guda biyu, amma Mala ya ce a baki saboda watakila tsoron miki saba karatu, kuma aya tana da wahalar jerota. Saboda haka an miki afuwa gyaran da aka miki guda biyu, ga kuma kyautaki. Mun ce akwai haƙƙin Allah wanda da maza da mata sun yi daidai a kai. Haƙƙin Allah na mun ce guda 10 ne. Ba sai kin kawo 10 ba, ko shida kika kawo daga ciki za a iya miki kyauta. A daidai ƙarshe ƙarshen lacca ta kuma na kawo wannan guda 10. Wace ce ta ɗaga hannu? Ke ba ki ɗaga hannu ɗazu ba? Ba wanda ya ɗaga hannu sai ita? Shikenan a ba ita ta ɗaga hannu. Eh, ita. Ke kowace ta riƙe? To bismillah, karanto su muji. A? A, ba mu ce sallah ba. A'a, ba wannan ta kusa da ke ita ta riƙe, ina jin. Karɓi ke. Tambayar shine, mun ce haƙƙin Allah, zan faɗi biyu daga ciki, ka so shi, ka girmama shi. To ki ɗora ki ci gaba da lissafa ragowan. Ka so Allah, aha, in ba ka ganinsa shi yana ganin ka ko? To ni ban kawo wannan ba. Ka so Allah, ka girmama Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka bauta wa Allah da ikhlasi. In ya ce ka yi, ka tashi ka yi. In ya hana ka, ka hannu. In ya baka, ka gode. In ya jarabce ka, ka yi haƙuri. In ka yi laifi, ka ce ka tuba. So ba wanda ya ci wannan tambayar, ba wanda ya ci. Kina ji tambaya ta biyun ƙarshe, menene haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummansa? Nan ga wata can. Can. To, wa alaikum salam. Da'atuhu fi ma amara, Allahu akbar. Tasdiquhu fi ma akhbara, biyu. Waham. Saura ɗaya. Kin ba da gari? In da'atuhu fi ma amar, tasdiqu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha wa zajar, saura ɗaya. Ha? Eh, lalle yana ciki, kaso shi. Amma ibadatullahi bima shari'a. To kin faɗu wa Allah yu'badallaha illa bima.
To Allahu akbar. An gyara miki ɗaya, amma tunda kin ci mafi yawa an ce a baki cikakke kyauta gata. To tambaya ta ƙarshe kuma ba a cikin maudu'in ba ne, a cikin Alƙur'ani ne. Zan kawo ne kawai sai ka kawo ayar. Idan ka miƙo hannunka domin ka kashe ni, ni ba zan miƙo hannuna domin in kashe ka ba. Ina jin tsoron Allah mahaliccin talikai. Ayar nake so. Idan ka miƙo hannunka domin ka kashe ni, ni ba zan miƙa hannuna in kashe ka ba. Ina jin tsoron Allah mahaliccin talikai. Nisa'u suna duk can gas can, zaɓo ɗaya a cikin ukun nan. Ba a kawo ayar ba, wani tsashashi aka ciro a cikin ayar, amma ana son ki kawo full ayar.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Aha. Allahu akbar. Fassara kawai aka ita kuma ta kawo ayar. Kun taɓa jin da aka fara yin fassara kafin a kawo aya? To yau kun jin da aka fara yin fassara, sannan an maka fassara a ce ka nemo ayar da aka fassara. Saboda haka kyautar ki ta cika full, ga ta an baki. Allah ya muku albarka. Kar makalla mun gama shashin mu a cikin minti 58 ga baki ɗaya da laccan da tambayoyin gaba ɗaya. A wayarka ta nuna ko? Mun ɗau minti 58, 59. To, saboda haka mun zo ƙarshen wannan. Akwai tambayoyi?
Ai da ya gama tambayoyi.
Bari a ƙarasa tambayoyin. Bari a ƙarasa tambayoyin. Ya riga ya.